هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
فصل. قال القاضي أبو الفضل رحمه الله: قد آتينا في هذا الباب على نقطة من أوزاته واضحة وجمل من علامات نبوته مقنعة في واحد منها كفاية.
Rubuniya. Ya ce wannan fasalin yana magana kan tazyil, wato dajiya, wa khatima da kuma kammalawa. Shi kala alƙali Abul Fadl, shi alƙali Iyad kenan, ya ce rahimahullah.
Amin.
Ya ce al'ataina fi hazal babi ala nukati, mun kawo a cikin wannan babin nukat, wato wa'yansu hikimomi da wato a dunkule da hukunce-hukunce dunkulallu min mu'ujizatihi, daga mu'jizojin Annabi alaihi salam wadiha, wanda suke mabayyana, wa jumalin, da kuma jumloli min alamati nubuwatihi, da alamomin annabtarsa muqni'atin mai gamsarwa, fi wahidin min har kifayatu, ɗaya tak ta isa, akwai isuwa wurin guniya da kuma gamsarwa.
وتركنا الكثير سوى ما ذكرنا.
Mun bar masu yawa sai dai iya wanda muka ambata.
واقتصرنا من أحاديث الطوال.
Da hadisi tuwali, kuma mun takaita hadisai masu tsawo.
To, على عين الغرض.
Zuwa bisa tushen wato buƙatar, gundarin buƙatar da ake so ta fita shi kenan.
وفصل المقصد.
Da kuma tabbatar da manufa.
ومن كثير الأحاديث وغريبها على ما
Mafi yawan hadisai da kuma wato gariban hadisai wanda suke baki, alama saha wa sahara, wanda ya inganta kuma ya shahara ya bayyana kowa ya san shi.
إلا يسيرا من غريبه.
Sai dai kaɗan daga cikin garibin hadisi.
مما ذكره مشاهير الأئمة.
mashahirul a'immati, Daga cikin wanda shahararrun shugabanni suka ambata.
وحذفنا الإسناد في جمهورها.
fi Ko muka shafe isnadi, jingine na hadisan mafi yawanta.
To, ɗalban للاختصار.
da Da neman takaitawa.
وبحسب هذا الباب.
Ya isa a wannan babin.
لو تقسي أن يكون ديوانا.
Wato da za a bi shi daki-daki an ya kuna diwanan jami'a, ya zama diwani ne matattari, wato babban kundi.
يشتمل على
mujalladatin idda.
Idda.
Zai ƙunshi mujalladai masu yawa, wato juzu'i juzu'i juzu'i.
ومعجزات نبينا صلى الله عليه وسلم أظهر من سائر المعجزات الرسل بوجهين.
rusuli bi wajhaini. Ya ce mu'jizojin Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce mafi bayyana daga sauran mu'jizojin manzanni alaihi salatu wasallam bi wajhaini, ta fuska biyu.
To, أحدهما.
Ɗaya daga ciki Kasaratuha, yawanta, shi mu'jizarsa tana da yawa.
كثرتها. To, وأنه لم يؤت نبي معجزة إلا وعند نبينا مثلها.
Ba a ba wani annabi mu'jiza ba face sai annabi mu alaihi salamu yana da kwatankwacinta.
أو ما هو أبلغ منها.
Ko kuma wanda ya fita sa cewa mutuƙa.
وقد نبه
An da ki dutse ruwa ya zo, kaga mu'jiza ce, shi kuma ta tsakanin yan yatsun sa to kaga ablagu minha.
To, وقد نبه الناس على ذلك.
Mutane sun faɗakar akan haka.
To, فإن أردت.
In arattahu, in kai nufin wannan.
فتأملوا فصول هذا الباب.
Fusul hazar ba. To ka lura da fasalan wannan babu.
Wa mu'jizatin min taqaddama min al-anbiya'i.
Man taqaddama min al-anbiya'i, Da mu'jizojin wanda suka gabata daga annaba alaihi salatu wassalam.
Taqif ala zalika insha Allah.
To zaka tsaya akan wannan abin da ya faɗa.
Eh.
Mu'jiza tana da yawa, duk mu'jizar da aka ba wani annabi an ba annabi alaihi salam irin ta kuma wacce ta fita.
Wa amma kaunuha kasiratan.
Amma kasancewa ta mai yawa.
Fa hadha qur'anun.
Hazar Qur'anu, to wannan qur'anin za a nuna maka.
Kulluhu mu'jizatun.
Dukkan wa'anninsa mu'jizun, wato gagara koye ne, ya gajiyar.
Wa aqallu ma yaqa'u al-ijazu fihi inda ba'd al-a'immati muhaqqiqina suratu inna a'tainaka al-kautsar.
Mafi ƙarancin abin da ijazin zai shiga ya fa, wato zai tabbata cikinsa a wajen shashen shugabanni masu tabbatar da ilimi, ita ce suratu inna a'tainaka al-kautsar.
Aw ayatun.
Fi qadriha.
Fi qadriha.
Ko kuma wata aya take gwargwadonta.
To wa zahaba ba'duhum ila anna kull ayatin minhu kayfa kanat mu'jizatun.
Wa'ansu sun tafi ila kana Mu'jizatan, cewa kowace aya Qur'ani kaifa kanar, koya take, mu'jizatan, ita mu'jiza ce.
Wa zada akharuna.
Waɗansu kuma suka yi ƙari.
Anna kulla jumlatin muntazimatin minhu mu'jizatun.
Duk wata jimla da aka tsara ta daga Qur'ani mu'jizatu, mu'jiza ce.
Wa in kanat min kalimatin aw kalimataini.
Ko ta zama daga kalma guda ɗaya ce, au kalmataini, ko kalma biyu.
Wal haqqu ma zakarnahu awwalan.
Mafi wato gaskiya shine abin da ka faɗa a farko, cewa daidai da gwadon kwacin suratu inna adina kalkausar.
Liqaulihi ta'ala.
Domin faɗarsa maɗaukaki.
Fatu fi suratin min mislihi.
bi suratin min mislihi. To wannan da shi ya dogara, tunda cewa aka a zo da sura kwatankwaci, to shi a gurinsa sai wadda ta kai daidai a inna ina karkausar, kusan kalma 10 ce.
To.
Ko kuma wata aya da ta yi daidai da tsawon wannan, to shine a cikinsa mu'jiza take, shi ce wal hukuma zakarnahu awwala.
To.
Amma waɗansu ce a ko kalma ɗaya ce a ciki, ai mun wuce. Irin su tanazzalu mala'ikatu, irin ta tanazzalu alaihim mala'ikatu, wannan ta ɗin da aka ƙara tana nuna abin mai yawa, wannan ko ba shi da yawa kaɗai ke faruwa. To irin wa'annan, ko kuma a zo da wato wani ibdali, ibdal, kuma a yi masa tad'ifi, kamar a ce mutasaddiqin wal mutasaddiqin wal mutasaddiqati, wannan da yake magana ake ta kowa da kowa, zaka ce masu sadaka maza da mata, amma gwanshi innal musaddiqina, to masu yawan sadaka kenan. A wancan zubin ba za a faɗa ka ba, saboda ko mun kankantar sadakar da ka bayar an yadda an karɓa. Nan ko ana zik ana faɗar waɗansu ne, ana jinjina musu, to sai sa masa wannan wato tarifin, kuma masa wannan ibdalin, kuma aka sa masa wannan shaddar da aka yi masa, sai na masu yawan sadaka. To saboda haka kalma ɗaya ko wasali in ya zo sai canja ma'anar abu.
Fa huwa aqallu ma tahaddahum bihi.
Shine mafi ƙarancin abin da Qur'ani wato tahaddahum bihi ya kalubalance su da shi, su zo da kwatankwacinsa.
Ma yansuru haza min nazarin wa tahqiqin.
Min wata Tare da abin da zai tallafi wannan min nazarin, wato na bincike na ilimi, wata haƙiƙin da kuma tabbatarwa.
To ya dulu basduhu.
Shimfiɗa shi zai tsawo.
To wa iza
Saboda haka sai bashi kaɗan.
Wa iza kana haza fa fil qur'ani min al kalimati nahwu min 77,000 kalimatin.
Idan haka yake kuwa, a cikin Ƙur'ani akwai kwatankwacin kalma 77,000 wannan yifin da kuma ‘yan kai da tsirari.
Eh, wannan yifi. To ala adadi ba'dihim.
A bisa wato ƙididdigar waɗansunsu.
To wa adadi kalimati inna adaina kal kausar ashar kalimatin.
Eh, kwatankwaci wato adadin ina ina karkausar kuwa kalmomi 10 ce.
To fatajzi'uhu alquran ala nisbatin عدد كلمات.
Ta ishi Ala Nisbati adadi kalimati inna a'tainakal kausar, a bisa nisba wato ta adadin kalmomin inna a'tainakal kausar ta isa wannan. Wato in aka zo nisba shine a ce percentage na kaza, percentage na kaza.
أزيد من 7000 جزء.
Eh, aziyada min 7000, wato ya haura wato 7,000 juz'in, wato yanki yanki.
To, kullu wahidin minha Min nafsihi.
mu'jizun fi nafsi. Kowane juz'i kankana wato mu'jizin fi nafsi, mai gajiyarwa ne akan kansa.
Summa izazuhu kama taqaddama
bi wajhaini. Sannan ijazin kamar da ya gabata bi wajhaini, ta fuska biyu ne.
Tariqil balagatihi.
Tariqi balagatihi, ɗaya shine hanyar balagarsa, yadda yake da kalmomi masu balaga.
To, wa dariqi nazmihi.
Na biyu ko shine tariqi nazmi, hanyar jera shi kamar yadda ake jera dutsen wuya.
To, fasara fi kulli juz'in min hadha al-adadi
mu'jizatani. Sai zama na kowane yanki daga wannan adadi yana da mu'jiza guda biyu, balaga wa nazmu.
Fatada'afa al-adadu min hadha al-wajhi.
Waje, sai adadin ya kuma ninkuwa ninkin ba ninki. In ka ɗauki 77,000 aka yi amfani da ita da wannan kalma 10, aka sake ninka ta kuma ta samu kuma ninki 7,000, kuma aka ce kowane ƙwaya ɗaya yana da mu'jiza guda biyu, kaga in ka ninka sa ga wani yawan ya ƙara shiga.
Gaskiya. Summa fi wujuhil ijazi Ukharu.
ukhara. Sannan a cikinsa akwai fuskokin ijazi kuma wasu daban.
Min al-ikhbari bi ulumil ghaibi.
Daban da labari da alumai da suke boyayyu.
Faqad yakunu fi suratil wahidati.
Yakan zama a cikin sura guda ɗaya.
Min hadhihi tajziyati.
Daga cikin wani tajzi a shine yanyankawar.
To, al-khabaru an ashiya'i min al-ghaibi.
labari an ashiya min Gaibi, na waɗansu abubuwa da suke cikin gaibi ɓoyayyu.
To, kullu khabarin minha bi nafsihi Mu'jizun.
mu'jizun. Kowane labari a ciki wato mai zaman kansa ne ko mai cin gashin kansa ne, shi ma mu'jiza ce.
To, fatada'afa al-adadu karratan ukhra.
karratan Ukhra, sai adadin ya sake ninkuwa wata ninkuwa ta biyu.
Summa wujuhu ijaz al-ukharu.
Kharu, sannan wa'yansu fuskokin ijazin kuma dai.
To, allati zakarnaha
wanda muka ambace su.
Tujibu lil tad'ifi.
Tad'ifa. Wato tana wajabta wata ninkin dai.
Hadha fi haqqil qur'ani.
Yace wannan duk da yake ta wannan kewa yake ta magana, a haƙƙin Qur'ani yake faɗa. Za ka bi shi daki daki, wannan za ga rubutu ne mai yawa. Wannan a ninka shi ya shiga cikin wannan, wannan ya shiga cikin wannan. Labari na abin da ya wuce aka yi shi da labarin abin da zai zo da abin da yake wuta da aljanna, kowanne kowanne ko ba zancen kwatanci faɗi gaskiya ce.
To, fala yakadu ya'khudhu adadu
addu mu'jizati.
Mu'jizati.
Wato ya kusata a ce ba za a iya ƙididdige wato mu'jizojin Ƙur'ani ba.
Wala yahwil hasar hasru Birahinatu.
Sar barahinahu. Eh, hasaru takaitawa ko ƙididdigewa ba zai iya kunsar barahinahu ba, hujjojin Ƙur'ani.
Summa al-ahadisul waridatu.
Sannan hadisan da suka zo.
Wal akhbaru sadiratu
sadiratu da kuma labarai da suka samu.
Anhu sallallahu alaihi wasallam fi hadhihi al-abwabi.
daga annabi tsira da wancan Allah fi hazil abwabi, sunan babun da ake ta magana kan mu'jiza.
Wa amma dalla ala amrihi mimma
ala amrihi da kuma abin da ya nuni a bisa al'amarin annabi alaihi salam.
Mimma asharna ila jumlati jumlalihi jumalihi.
Ya bulugu nahwan min hadha.
Yablugu Nahawan min hadha.
Ga wanda muka nuni zuwa jimlolinsa shi ma ya kai kwatankwacin wannan. Wanda ya lissafa a tsincin adadi kaza ya ninku kaza, kun aka duba hadisai da labaran annabi alaihi salam aka bi su da ilimi, su ma adadin su ya kai irin wancan.
Alwajhu sani.
Wannan ya gama da fuska ta ɗaya, sai fuska ta biyu.
Wudu'ul mu'jizatihi sallallahu alaihi wasallam.
Wuduhu mu'jizatihi sallallahu alaihi wasallam, wato bayyanar mu'jizojin su fita a fili ware wake, babu wani duhu ko rudewa.
Fa inna mu'jizatir rusuli كانت بقدر همم أهل زمانهم.
Don mu'jizar manzanni da suka wuce alaihi salatu wassalam ta kasance gwargwadon himmar mutanen wannan zamanin, abinda suka fi mai da hankali a kai.
To, wa bi hasab al-fann allazi samma fihi qarnuhu.
Da kuma ya danganta da fannin da wato ya ɗaukaka a wannan ƙarnin, abinda wannan ƙarnin suke da kama da shi, suke tinƙaho, to takan zo da gwargwadon wannan.
Falamma kana zaman Musa gayatu ilmi alihi sihirun bu'isa ilaihim Musa bi mu'jizatin tushbihu ma yadda'una
Mu'jizatin tushbihu ma yadda'una qudratahum alaihi. Yayin da zamanin Annabi Musa alaihi salam ya zama gayar ilimin wannan zamanin shine sihiri, tsafi. To sai aka aiko Annabi Musa alaihi salam da mu'jiza ta tai kama da abin da suke da awa suna da iko a kai.
Alaihi. Faja'ahum minha ma haraka Adatahum.
adatahum. Sai zo musu daga cikinta abin da ya keta al'adarsu.
Walam yakun fi qudratihim.
Kuma ya zama baya cikin ikonsu.
Wa abdala sihirahum.
Kuma ya ɓata sihirin nasu. Aka zo ta zo da aka zo ya jefar da sanda ta zama mucijiya, sai mafi wani ya ce falalati naka bi sihirin misli, an zo maka da sihiri kwatankwacinsa. Ja kira yan dabo suka zo, aka yi kirari, aka yi kirari, aka yi kirari, aka koɗa Fir'auna. Ya ce inna lana la ajran in kunna lanahnu galibina, za a ba mu lada muka zo muka yi rinjaye. Ya ce na an wa inna ku da minal muqarrabin, ai ku na hannun dama ne ma, na kusa da kusa. To da aka zo kowanne sai ce bi izzati Fir'auna, zai jefar da igiya ko sanda, sai ta zama mucijiya, ko ta zama giwa, wata ta zama gwangwaza, wata ta zama ɓauna. Annabi Musa da sai na jefar da tasa tarkafa ma ya afi kona, duk sai ta haɗe su gaba ɗaya, ta doshi Fir'auna. Shi ma aka ce a lokacin aka san ashe ɗingishi yake, ya tashi a guje, ta zo ta gaggaɓi gefen inda yake zaune. Dama irin amphitheater ɗin nan ce, buɗaɗɗiya ce, irin amphitheater ɗin ta za ta ganggaɓi ɗin, sai Annabi Musa ya riƙe ta, yana cewa haƙƙin raino, haƙƙin raino, haƙƙin raino. Don ta haɗe shi magana ta ƙare, Fir'aunan sai babu bishi, sai ya riƙe ta. Shi kenan Fir'auna sai zama zakin da haƙorinsa ya fita gaba ɗaya ba fika. Duk kururuwar da yake masu hankali sun Fir'auna ya tafi har abada. Kurin kyallin ƙarasawa yake, mutane ba su gane, amma su 'yan daban sun gane. Shi Mizan Daka shine shugaban nasu, duk inda babba yake babba ne. Sai ya ce su je su duba masa sandar, in sun ga wani guri ya tudu, ya mu je mu sake shafi da turare, mu sake fitowa a kafa a kara. Amma in an ganta a shafe to mu miƙa wuya. Ana zuwa sai ga yadda take kawai haka take. Sai ka riƙe saratu sajidina, sai suka faɗi suka yi sujada, suka ce amanna bi rabbil alamina. A wata ƙira'ar, a wata ayar rabbi Musa wa Harun, a wata ayar kuma rabbi Haruna wa Musa. Wani ya danganta da na gama take cikin surar. Shi yasa in na gama take rabbi Musa wa Harun, ita ce za ta fi da amo, haka aka sa. Wadda kuma ba za ta tafi da wani amon ba, rabbi Haruna wa Musa, duk haka ta zo. To sai Fir'auna da yake makiri ne, ya san makircin siyasa, nan da nan sai yawa talakawa juji ina gabar istakhaffa qaumahu, sai wasa da hankalinsu. Ya ce innahu lakabirukum allazi allamakum wasira, daman babban ku ne, haɗin baki kuka yi, ya zo ya nuna mu wannan, in kira ku kwaɗi ku ce an cinye ku don ku karɓe mun mulki. To wala dukkanin ku su 500 ne, ce sai na yanke kowa hannun dama kafar hagu, kuma sai na tsire ku a kututturen dabino. Da suka ce faqad ma anta qad inna ma taqdi hazihil hayatad dunya, duk abin da zaka yi Fir'auna kai iyakacin ka nan duniya, ka gama da mu kenan, amma lahira baka isa ga wani abu ba. Sai suka roƙi Ubangiji, rabbana afriq alaina sabara, ka wure mana haƙurin jure wannan kalubalen. Fir'auna duk sai da ya musu wannan kuwa. To da yake makiri ne, ya san abu ya ɓaci, ya je nemo Ƙaruna, sai zo ka taimake ni, gari duk inda aka je sha ake an cinye ni, yi wata fita wadda za ka sake shagalar da mutane, wancan za a dinga yi. Sai ya ce to, sai fito da maukibinsa da jama'a Da wannan wato akwatunan na mukullai da kekunan doki da zina ta azurfa da zinare da azurfa da bayi aka toye kewaye gari. Ta suke ya laita lana misla ma utiya qarun innahu lazu hazzin azim. Sai shagalar da mutane da sai kuma aka dinga labarin qaruna kaza kaza, saboda ya ɓadda wancan yayi wannan abu. Haka ya shirya Harun ya tafi. To amma dai abu ya ɓaci, dole sai da aka karya shi, zama abin da zai iya yi. Kuma aka zo kuma ƙarshe aka tafi aka je aka falamma asafunan taqamna minhum fa agraqnahum fil yami ajma'in. Sai na tsar da su a kogi gaba ɗaya.
وكذلك زمن عيسى أغنى ما كان الطب.
Hakanan zamanin Annabi Isa alayhi salam, abin da ya fi ci a wannan lokaci shine a dubbu, aikin likita.
To أوفر ما كان
أهله shine mafi yawan abin da mahalin zamanin suke takama da shi.
To وجاءهم الأمر لا يقدرون عليه.
Sai ya zo musu da abin da ba su da iko a kai.
To وأتاهم ما لم يحتسبوه.
Sai ya zo musu da abin da ba taɓa tsammaninsa ba.
من إحياء الميت.
Mayyiti, daga raya matacce.
وإبراهيم.
Wato in raya matacce suka ce ha ai irin dogon suma ne, wanda ya dogon suma kawai aka tashe shi kawai, dama an bar shi tashin zai yi. Shine aka je tashi sama dan Annabi Nuhu alaihi salam, tashe shi ya miƙe, tambaye shi, ya masa tambayoyi, sai to sai yaya? To nan ba da zai iya musu kuma a sai shekara dubbai ya mutu, sai ce kuma ka sake mutuwa, shikenan.
وإبراء الأكمه.
Sai kuma warkar da akamahu, shine makadidin.
وأبرص.
Makadidin shine wanda aka haife shi da makanta, da maka bai taɓa ganin fili duniya ba, sai ya warkar da shi. Wal abrasu, da kuturu.
To دون معالجة
wala ɗibbi, ba tare da yin magani ba. Shi mu'alaja shine a baka abu a ce ka dinga sha kwana kaza, sha kaza, ka shafa kaza, ko kuma a zo a yi tiyata a cire wani abu, duk babu. Ko da ya zo ya ce warke, shi kenan sai ya warke. In ya ɗauko yunƙuye alama tsuntsu, in ya jefa ce bi izinin lai zai tashi. Sai sawun ya dinga lissafa masa yastuhil mauta bi izni wa yastabri'ul akmal abrasa bi izni yastakhluqu min ad-dini fa kaza kaza wa yaskunu dairan bi izni, dinga lissafa masa, dinga lissafa masa.
وهكذا سائر معجزات الأنبياء.
Hakanan sauran mu'jizozin sauran annabawa, kowanne irin abin zamaninsa da shi ake zuwa masa da shi, sai zo ya cinye su.
ثم إن الله تعالى بعث محمد صلى الله عليه وسلم.
Sannan Allah maɗaukin sarki ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
وجملة معارف العرب وعلومها أربعة.
Jimlar ilimin Larabawa a wannan lokacin iri huɗu ne.
To البلاغة.
Albalagatu, balaga.
والشعر.
Wa shi'ir, da waƙa.
والخبر.
Wal khabar, da kuma labari irin na iyaye da kakanni.
To.
Wal kahanatu.
Wal kahanatu.
Da kuma bokanci.
To وأنزل الله عليه القرآن الخارق لهذه الأربعة الفصول.
Sai Allah ya sauka masa Qur'ani wanda ya keta waɗannan guda hudun gaba ɗaya.
من الفصاحة.
Fasahati, na fasaha.
والإيجاز.
Ijazi, da kuma takaita kalma gajeriya kuma ta biya buƙatar da ake so.
والبلاغة الخارجة عن كلامهم.
An namaɗi kalamihim. Ko balaga ta fita daga namaɗi kalami, salon maganarsu.
ومن النظم الغريب.
Da kuma zubi wanda yake bako, shi ba waƙa ba, shi ba zube ba, shi ake kiransa Qur'ani kurin.
To والأسلوب
Usulubil ajibi, da kuma usulubi mai ban mamaki.
الذي لم يهتدوا في منظوم
Manzumi ila ɗari wanda ba su shirye zuwa tafarkin zuba fil manzumi, cikin abin da aka yi nazaminsa, ba a bar shi zube ba, ba su taɓa irinsa ba.
ولا علموا في أساليب الأول
Auzani manhajahu, kuma ba su san manhajahu ba, wato tafarkinsa, bi asalibil auzan, a cikin usulubi na wazani, ba san irinsa ba.
ومن الأخبار عن الكوائن والحوادث.
Da kuma labari anil kawa'ini, wato kawunu jam'u ka'in, abinda suke kasantattu, wal hawadis, da kuma fara wato afkuwar abubuwa iri daban-daban, irin su dufana, irin su saiha da aka yi ta wannan tsawar, irin su iska wadda ta halaka mutanen Annabi Hudu alaihi salam, ta Annabi Salihu alaihi salam. To irin wa'annan da kuma kawa'in irin su kogi, da irin yadda ake tafiya da jiragen ruwa, da yadda sama take, da yadda taurari suke. To shine al-akhbari an al-kawa'in wal hawadis.
To, wal asrari.
wal asrari Da asraru. Wal muhabba'at, da abinda suke boyayyu, wadda ma'iri, da kuma yake cikin zukata.
Wal muhabba'at. ma'iri. To, fatujadu ala ma kanat.
Sai a same ta kamar yadda take.
Wa ya'tarifu mukhabbaru anha bi sihhati zalika wa sidqi.
Ya atarifi al-mukhbaru anha, wanda ake bashi labari a kansa yana ikirari, ya tabbatar da bisa hati zalika, ingancin wannan, wasirki, da gaskiyarsa.
To. Wa in kana adal aduwi.
adal aduwi, ko da yana cikin wato mafi biyayya.
To, wa abdala.
Maƙiyi ne, amma irin na ƙarshe, sai ya yarda gaskiya ne.
Wa abdala kahanata allati tasduqa.
Sai ya ɓata, Ya rushe kahana, shi wannan bokancin.
To, allati tasduqu marratan wa takzibu asara.
Marratan, wadda take take gaskata sau ɗaya, wata ka zuba asharan, kuma ta yi ƙarya sau 10. Wato wanda su shaɗanu suke zuwa su sato ji, sai su zo su jefa wa bokaye. In ya faɗi gaskiya guda ɗaya, boka ya ƙara kuma ƙaryarsa 90 ko da tara ma, shi kenan. Sun baji tassa.
Summa
Ya ji tassa min asaliha, sai kuma ya tumɓuke ta idan zo ka samu Isa ka kwakwaɓe ta, ka cire saiwar, shine ijtisas.
asliha. Asliha.
Annabi ya cire wannan bokancin daga tushensa. Bi rajami Shobi, da harbi na tauraro.
Rajimin shu'ubi. Wa rasdin nujumi.
Da kuma dako da taurari suke. Wani shaidani ya ce zai zo ya wuce ga fab, an make shi, irin wanda muke gani ga an ce mashi ɗin nan. To nan aka dinga yi, duk suka rasa yadda za su yi. Duk wanda ya doso sai a make su da Qur'ani zai sauka. Shi yasa ran da suka ji Qur'ani, ina same na Qur'anan ajaban yahdi ila rushd fa amanna bihi, ai sai da suka ce anna lamasana sama, mun je sama, fawajadna ha muli'at harasan shadidan wa shuhuba, an kare ta, an ba ta tight security, ka kuma taurari nan kowanne rocket ne da an matso sai make su. Suka rasa lana dare a sharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. To sai suka ji Qur'ani tunda zai sauka, Allah ya toshe wancan hanyoyin.
وجاء من الأخبار عن القرون السالفة.
Kuma ya zo daga cikin labarai anil quruni salifati, na zamanan da suka wuce, da kuma labaran annabawa, wal umamil ba'ida, Da al'ummar da suka kare babu su,
وأنباء الأنبياء. والأمم البائدة. والحوادث الماضية.
madiya, Da kuma fararen abubuwa da suka wuce.
To, ما يعجز من تفرغ هذا
Daga hazal ilmi an ba'adihi, ya wanda tafarraga, wato ya tattare rayuwarsa akan wannan fannin, to zai gajiya an ba'adihi, wato zuwa da shashin wannan, ba ma gaba ɗaya ba.
على الوجوه التي بسطناها.
Ta fuskokin da muka shimfiɗa, ji alƙali.
وبينا المعجزة
nal mu'jiza fiha, kuma muka bayyana mai wato gagara koyan ciki.
ثم بقيت هذه المعجزة الجامعة هذه الوجوه.
Sannan wannan mu'jizar wacce ta tattare wa'annan fuskoki ta wanzu ilal fusulil ukhari, Ya zuwa yan su fasalan kuma.
إلى الفصول الأخرى. التي ذكرناها في معجزات القرآن.
wanda muka ambace su Fi mu'jizatil Qur'ani sabitatan ila mil qiyama, cikin mu'jizar Qur'ani tabbatacciya ce zuwa tashin alƙiyama.
ثابتة.
Bayyinatul hujjati.
بينة الحجة.
Hujjati li kulli ummatin ta'ati.
لكل أمة تأتي.
Hujjata a fili take daga dukkan al'ummar da za ta zo.
لا يخفى ذلك.
Wato la yakfa wujuhu zalika alaman nazara fihi. Fuskokin wannan ba sa goya ga wanda ya nazari a kai. Wa ta'ammala.
وتأمل وجوه إيجازه.
Kuma ya lura da wujuwa ijazihi, wato fuskokin ijazinsa.
إلى ما أخبر.
إلى ما أخبر به من الغيوب.
Ala hazihi sabil, yazo abin da ya bada labari na gaibi a bisa ta wannan tafarki.
فلا يمر عصر
Asar wani zamani ba zai gushe ba.
ولا زمن
Wani zamani dai ba zai wuce ba.
إلا ويظهر فيه صدقه
Fihi sidquhu sai dai wato gaskiyarsa ta bayyana.
بظهور مخبره
Mai khubarihi, da bayyana abin da ya bada labari.
على ما أخبر.
Ma akhbara, a bisa abin da ya bada labari.
فيتجدد
Jaddadul iman, sai imani ya ƙara sabunta, ya ƙara sabunta.
وتظاهر البرهان.
Kuma sai hujjoji su sake fitowa.
وليس الخبر كالعيان.
Wato labari ba zai maka mai kuru-kuru ba. Walil mushahadati
والمشاهدة زيادة في اليقين.
Idan ka ga abu kuru-kuru, ƙari ne wajen samun yaƙini na sakankancewa.
والنفس أشد طمأنينة إلى عين اليقين.
ila ainil yaqini. Zuciya ta fi tsananin amincewa da ainil yaƙini, wato tabbashin abin da ka gani da idanka ko ka shafa.
إيه،
Min ha ila ilmil yaqini, akan ilmul yaqini.
وإن كان كل عندها حقا.
Haƙƙa. Ko da kowanne a wajen zuciyar gaskiya ne.
وسائر معجزة الرسل.
To shi wannan da alƙali yake ta faɗa ɗin nan, su ne abin da duniya take kallo na alƙur'anin nan. La yamurru asrun wala zamani illa wa yazharu fi sidquhu bi zuhuri mukhbarihi. Wannan tarurruka da ake yi na duniya na masana, wanda ake kiransa kaukaba, kaukaba min ahlil ma'arif. Sai ka je taron duniya ka ji wannan kirarin, wani rahibi kaukaba min ahlil ma'arif. Daga mutane suna takama da karatu, kowanne yana jin ya kai ya komo. To wanda aka yi na Saudi Arabia, ya taɓa faɗa manyan masana na fannoni daban-daban mutum 14 aka ɗauko, kowanne a ƙasar Turai a fanninsa, sai da kowa ya daba wanda ya kai shi. Kuma dukkaninsu da ƙur'anin aka yi musu. Kaga Keith Moore, shi likita ne na tayi, in biology, tayi a cikin uwarsa. Ya shahara, ya faskara a University of Toronto. To shi da aka zo Suratul Muminun, ita aka karanta masa, laqad khalaqnal insana min sulalatin min dinin summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin summa khalaqna nutfata alaqa fa khalaqnal alaqata mudghatan fa khalaqnal mudghata izaman fa kasawna al izama lahaman summa ansha'nahu khalqan akhara fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. To da yazo sai ce su a yanzu wannan zamanin da ake ganin na digital ne, suna amfani da kwamfuta, har yau ba su da istilahi, terminology na zango-zango na tayi a cikin mahaifiyarsa. Sai dai sai zango na ɗaya, zango na biyu, zango na uku, zango na huɗu, zango na biyar, zango na shida. Isa ma shi Ƙur'ani ya ba shi istilahi, ya ce nuɗufa, ya ɗauko hotonta ya saka. Sannan ya ce alaƙa, shi ma zango ne, ya ba shi suna da istilahi. Sannan ya komo ya ce mudga. Mudgan ma iri biyu akwai, muhallaqatin wa gairu muhallaqa. Ɗayan da ka san mutum ya ɗauki cingam, in ya tauna shi, in ya tauna, in ka tauna za ga gurbin haƙoranka sun fito, ita ce muhallaka. Akwai kuma gairu muhallaka, ita ce sumul sumul. To Ubangiji haka ita. Sannan wannan mudgar sai kuma mai da ita kashi, nan ma zango ne, ce da shi izam. To sai kuma wani zangon shine ke sa'ul izami lahaman, sannan in sha'uhu khalqan akar. Yace to mu duk anamu da duk kwamfutar mu a yanzu ba mu kai ga wannan ba, sai dai kawai mu ce stage 1, stage 2. To anan ne yake cewa shi dai ya san wannan littafin ba mutum ne ya saukar da shi ba, ba ko maganar mutum ba ce. Yana roƙon alfarma, ya rubuta na littafi yana kinsa Developing Human, Developing Human. Ya ce a ba shi dama za a fassara littafin zuwa manyan harasa duniya takwas. An masa izini zai ciro wayannan ayoyin zai saka. Aka ce an masa. To an sami wani kuma Shi kuma baki sun Professor Tagason, shi kuma dermatologist ne, likitan fata. Shi kuma aka ɗauko ayar innal ladzina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim naran kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyazuqul azab. Wanda suka kafirta da ayoyi Allah ce zan kona su da wuta. Koyaushe fatar su ta ƙone ta narke sai in sake musu sabuwa don su ɗanɗana azaba. To a lokacin shi ya tsaya ya ce ya yi imani ƙarni 4 da suka wuce duk duniya ba wanda ya san wannan cewa ƙuna a jikin fata yake. Fatar iri biyu ce, akwai nama, naman kuma Ubangiji ya zo ya rufe shi da kitse. Bayan ya rufe shi da kitse sai ya sa fata ta ciki ana ce da ita uduma, sai ya rufe ta. Sannan kuma sai ya ɗauko fata ta sama, ita kuma aka ninka ta shida. Akwai hubaibiya, akwai ƙuzahiya, akwai ƙarniya, akwai shaukiya, akwai muwallida. Duk aka rufe ta ce wannan kai rauni za a ga wani kwarkwashi yana fitowa a jikinka. To haka take duk ƙunan wuta a iya wa'ina yake tsaya. In ya wuce riɓi shida ɗin nan to zai taɓa ta ƙarshe uduma. In ya wuce ta taɓa tsoka mutum ba zai ji zafi ba. Sai ce wannan ba wanda ya san wannan, ƙarni 4 da suka wuce ce to ce ƙur'anin nan ya sauka a lokacin aka ce masa sanctuary 15, 15 sanctuary tsago. To shi a gurin ma bai wata wata ba, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sannan aka kawo wanda yake marine scientist ne, maritime ya sani, likita wato science ne na jiragen ruwa, na harkar teku da ruwa. Shi ma da aka kawo aka zulmatin fi baharin luji, ya ga shahu maujin min fawqihi maujin min fawqihi sahabun zulumatun ba'daha fawqa ba'din idza akhraja yadahu lam yakad yaraha. Farkon tambayarsa sai ce Annabi alaihi salamu shekarar sa nawa yana kautin a ruwa? Daga yau ai ba jigaye ne Annabi sai baki a tudu ya rayu. To shi ma ya fito ya zane zane sai ya faɗi duk wannan, shi ba wanda ya san wannan a duniya da. To wanda shi aka ja rigima da shi, shi kuma geographer ne. Duk abin da aka ja aka faɗa sai ce coincident, kawai sa'a dai aka ya dace. Da an kawo zuwa kai wannan kawai sa'a aka ya faɗa ya dace. To sai da aka zo suka ce Annabi sai ce wannan jaziratul Arab in ka je su Maka da wani zaga duwatsu, ya ce za su juye su dawo kurmi. Ba duwatsun kurmi, in ka je su itatuwa ne masararraka. Yana ji kawai sai haka. Ce wannan ba wanda ya sayi musu, ce wannan ilimi ne, ilimi ne. Ya ce wannan na yadda. Ya ce abin da zan ce, Ƙur'ani is a simple science book for a simple man. Shi ma shi ke ya gigita shi. Sai aka zo kuma wanda yake darakta na space na America, shi kuma zo da gadarasa jin kai, su ne America, su ne kaza, su musulmi ma mai suke da shi. Sai aka ɗauko tabara aka ce da shi, aka tambaye shi define the heaven. Ita arifin sama fa iya take, sai ba zai iya ba. Saboda me ya ce duk abin da muka harba in ya tashi sai ɗauko mana ƙura. In muka sake harbawa sai ɗauko ƙura, sai mu zo mu ƙara mata zurfi da nisa yadda za ta yi penetrating ta shiga miliyoyi, amma sai ta ɗauko ƙura. Ce har yanzu ƙura take ɗaukowa. Sai ka ce me dalili a mazauninka na masani? Sai sai bai sani ba. Da sai aka ɗauko masa farji ilbasara hal tara min fudur. Sai aka ɗauko sun warje ilbasara karrataini yanqalibu ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir. Sai ce this is the answer. In za ka duba sama so shurin masaki ba za ka samu abin da kake so ba, sai dai ka hakura. Sai ce this is the answer. Sai can you comment if you know this book is beyond the command. Ya fi gaban kai taliki a kansa. To haka ƙur'ani yake, shi sa alƙali yake faɗa kowane irin zamani ƙur'anin nan ya ishe shi. Tun daga ƙarni 4 kafin haihu Annabi Isa alaihissalam ake bincike akan waya ake samun mutum ne. Wannan izo itafi, wannan izo itafi, wannan izo itafi, har sai da aka zo ƙarni na 20 wancan 20th century, sannan suka kai ga nudufatin amshaci.
Shine fertilized ovum. Da duk ba su san haɗawa ake ba. Sai ƙur'ani ce na khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtali, kawai sai ya wuce. Nutfatin amshaj, da rai na namiji da kuma kwai na mace suna haɗuwa sai zama kamar kifin gyaɗa a haɗe. To ita ce suke zama chromosome. Allah yana raba ta gida 33, wata 33, sannan su sake rabuwa. Amma wanda za su zama maraina su ba sa canjawa, sai su zama iya wannan, saboda aikinsu ne su dinga samar da wannan. Haka mun dinga fito da abubuwa, fito da abubuwa, fito da abubuwa. Sannan ya zo ya ce far yanzu da insanu min makhluq, ya ce khuliqa min ba'in dafiq ya kharju min bayni sulbi wa tara'ib. To shi ma bayna sulbi rajuli wa tara'ibihi wa bayna sulbi mar'ati wa tara'ibiha, shi ma Qur'anin izo ya fitar da wannan. Sannan shi wannan ma'un dafiq, huwai sala manawiya, ‘ya'yan marainan mutum namiji na hagu su ne da alhakin wannan. Shi kuma maraisanansa na dama su ne da alhakin gemu. Gemu da saje da gashin baki daga marainan hagu ne. Malaman fikihun nan malam, ka bi ka je ka karanta labarin azumi da hukunce-hukuncensa, da yanda ake azumi, da yanda ake saduwa da iyali, azumi ya karye da mai kaza, wanda aka cire maka kaza, aka cire maka kaza, ga hukuncinsa. Sannan za ka ga hukuncin maraina na hagu na dama me aikinsa, gashin baki, gemu da kuma su kasin bannan da kuma irin su saje, daga nan ne kawai. A ƙur'ani ba dama ma. To duk da aka gama wayannan 14, kowanne sai da aka tambaye shi wancan zamanin da ƙur'ani ya faɗa wannan abin a haka yake a fili, suka ce ba wanda zai gaskata abin da ƙur'ani yake faɗa sai dai kawai in yi imani da ƙur'ani, amma a ilmanci abin ya ce yanzu ba sai mu ne shugabannin gurin, mu muka san wannan. Duk abin da ƙur'ani ya faɗa ya tabbata yanzu, ya ce ya tabbata. Sai ka ce ku saurari kalma guda ɗaya. To ƙur'ani kuma ya ce bayan an mutu za a tashi. Sai aka yi salama ka tashi daga taro, da an jefa musu doubt. In dai lokacin da ya faɗa ba wanda zai da abin zai tabbata, ko yanzu da a hannun ku yake, ku ne masu jagorancin fannonin, kun tabbatar haka yake, to ga wata magana da ya faɗa za a mutu kuma a tashi, kuma akwai gida wuta da aljanna, sai aka yi salama ko a tafi. Haka ƙur'ani yake, duk ya ba wa kowa ansa. Subhanallah. Wasairu
وسائر معجزات الرسل انقضت بانقراضهم.
bin qiradihi. Sauran mu'jizun annaba ta kare ta diddige da wucewa annabawa.
وإدمت بعدم زواتها.
Kuma ta ɓace bi adami zawata, da ɓacewar zatinta, abin da ya faru.
ومعجزات نبينا صلى الله عليه وسلم لا تبيد ولا تنقض.
wala tanqadi. Mu'jiza annabi mu sallallahu alaihi wasallam la tabidu, ba ta karewa, wala tanqadi, ko ba za ta yanke ba.
وآياته تتجدد.
tajaddadu. Ayarsa kuma tana ta sabunta, tana ta sabunta. Wala tadmahilu, ba ta bacewa kamar yadda hayaki zai bace, to ba za ta bace ba.
ولا تدمحل. ولهذا أشار صلى الله عليه وسلم بقوله فيما حدثنا القاضي.
Saboda haka ne manzala mai tsira da muncin Allah ya yi ishara da fadarsa. To sai kuma magana ilimin hadisi fi ma haddasa alqadi ash-shahid Abu Ali. Shin abin da alqadi shahid Abu Ali ya zantar da mu.
حدثنا قاضي أبو الوليد.
Abul Walid, Abul Walid ya zantar da mu.
حدثنا أبو ذر.
Abu Zarin ya zantar da mu.
حدثنا أبو محمد.
Abu Muhammad ya zantar da mu.
أبو إسحاق.
Wa Abu Ishaqa.
وأبو هيثم.
Wa Abul Haisam da Abul Haisami.
قالوا حدثنا الفربري.
Qalu suka ce haddathana Firabri ya zantar da mu.
حدثنا البخاري.
Bukhari ya zantar da mu.
حدثنا عبد العزيز بن عبد الله.
Aziz ibn Abdullahi, Abdulaziz dan Abdullahi ya zantar da mu.
حدثنا ليس.
Lais ya zantar da mu. An Sa'id ya karɓo daga Sa'id.
سعيد. عن أبيه.
Shi ka karɓo daga mahaifinsa.
عن أبي هريرة.
Shi ka karɓo daga Abu Huraira.
رضي الله عنه.
Radiyallahu anhu.
عن النبي صلى الله عليه وسلم قال.
Daga annabi tsira da muncin Allah ya ce.
قال.
ما من الأنبياء نبي إلا أوتي من الآيات ما مثله آمن عليه بشر.
amana alaihi albashar. Ma ahadin min al-anbiya'i ne.
To.
Babu ɗaya daga cikin annabawa.
To.
Illa udiya.
Udiya, eh.
Face an bashi min al-ayati daga ayoyi
ma misluhu amana alaihi albashar.
amana alaihi Wanda akan kwatankwacinsa ɗan adam ya ba da gaskiya.
To.
Ma mislu, wanda kwatankwacinsa ɗan adam ya ba da gaskiya.
To. Wa inna ma kana allazi utitu wahayan.
A ce ma misluhu amana alaihi albasharu.
To.
Shi abin duk da aka ba annabawa an ba su ne akan abin da mutum ya yarda da shi ya sani.
To, eh.
Wannan sihiri shine abin da mutanen Annabi Musa suka sani, Fir'auna ya sani.
To.
To a kansa suka ba da gaskiya, aka zo aka ruguje shi, aka karya shi. To dole su miƙa wuya, sun san abin ya fi ƙarfinsu. Harkar likitanci an zo an yi, an tashi matacce, an tashi wanda ya mutu shekara dubbai, an zo makaho wanda aka fi shi makanta an warkar da shi, kuturu an warkar da shi. Shine ma misulhu amana alaihi basharu. Sai ce wa inna ma kana lazi utitu wahaya.
Wahaya.
Amma ni abin da aka bani wahayi ne. Auhahu Allahu ilayya, Allah ya mun wahayinsa.
Fa arju an akuna aksarhum Yawmal qiyamah.
aksarahum yawmal qiyamah. Ina raja'i na fi su mabiya gobe kiyama. Don wanda yake sanya hana haihuwa ba mutumin arziki ba ne ma. Arju an akuna aksarhum tabi'an yawmal qiyamah, na fi duk annabawan magoya baya. Arju yake fara.
Eh, arju. هذا معنى الحديث عند بعضهم.
Wannan shine ma'ana hadisin a wajen shashen malamai.
وهو الظاهر.
Shine zahiri.
والصحيح إن شاء الله.
Kuma ingantaccen Allah ya so.
وذهب غير واحد من العلماء.
Wani daga wato wani mutum ɗaya daga cikin malamai ya tafi
في تأويل هذا الحديث.
Hadisi cikin fassara wannan hadisi.
وظهور معجزة نبينا صلى الله عليه وسلم لا معنى آخر.
nabiyina ila ma'anan akhar. Da bayyana mu'jiza annabi mai tsira da wancan Allah zuwa wata ma'anar daban.
من ظهورها بكونها وحيا.
Daga bayyana ta cewa kasancewar ta wahayi ne.
وكلاما.
Kuma zance ne.
لا يمكن التخيل فيه.
tahayyulu Wanda wata hila da wata dabara ba za ta yi a cikinsa ba. Zance ne ga shi a fili tartar, a ce an maka wata dabara a cikinsa ba zai yiwu ba.
ولا تخيل عليه.
Wala tahayyulu alaihi, ko kuma a yi maka wani gizo gizo.
To.
Abin ya dinga maka gizo babu shi, kamar yadda aka jefa igiya ta zama gwambaza ko ta zama bauna ko kuma ta zama mugun dawa. Wannan tahayyul ne, an yi maka rufa ido. To ita zancen wannan na annabi ba zai karɓi wannan ba, a fili yake.
ولا التشبيه.
Ko kamanci.
فإن غيرها من معجزات الرسل
Mu'jizatul rusuli, domin watanta daga cikin mu'jizan manzanni ramal mu'aniduna laha bi ashiya'a dami'u fi takhayyul biha ala du'afa.
قد رام لها أشياء دمئوا التخيل.
Masu yin mu'anada, wato ja da jayayya, sun yi ƙoƙarin su samar da abin da suke zaton za su ruɗar da wato masu raunin basira.
To, ka ilqani saharati hibalahum wa isiyahum.
Sarati hibalahum wa isiyahum, Kamar yadda 'yan sihirin da suka jefar da sandunansu da kuma igiyoyinsu.
Wa shibhu hadha ma yukhayyilu sahiru wai aw yatakhayyalu
bima sahiru aw yatahayyalu fihi, da kwatankwacin wannan wanda shi mai wato mai sihiri yake takhayyul ɗinsa, kamar sinima. Ka san an da larabci ana ce da khayyala, sai ga tana motsi, ana doke-doke, ana abu, amma ba gaskiya ba ne, ko ba za ka iya shiga ciki ba. Ko ya tahayyalu fi, ko kuma mutane dabara a zo a yi wannan. To duk a ƙur'ani ba zai karɓi wani wasu mu'jiza ce. Ka san mai dabaru ba abin da ba zai ba. Ka san da in aka zo yara aka taru, to sai a samu ɗan yatsa nan haka, sai a samu wannan ɗan yatsa, Sai a sa masa yau, sai a dangwalo yashi, sai ya fito, sai a ce za a dinga mai da ɗan yatsa ɗaya nan, sai mutum ya haka, sai haka, sai kaga to shine dabara.
Eh.
In sai a yaudarar da kai, to zance irin na Qur'ani ba zai karɓi wannan ba. Shine wata fahimta da wayansu malamai suka yi kuma banda wayancan iliman da duk masana suka yi, to kuma wata dabara kai wasa da hankalin mutum ba zai yi a Qur'ani, tunda magana ce kawai suka ka zo da irin ta ko ka kasa shi kenan.
Wal qur'anu kalamun laysa lil wala lil
hilati wala ba na hila bace ba kuma na sihiri ba ne.
Fi takhayyul fihi في عمل فكان في هذا الوجه عندهم أظهر من غيره.
fihi da kuma khayal na cikin sa. Min al-mu'jizati, wannan fuska a wajen waɗansu malamai ita ta fitowa fili daga waninsa a cikin mu'jizozi.
Kama la yatimmu li sha'irin wala khatibi.
wala khadibin Eh, kamar yadda wato ba zai cika ga mawaki ba ko mai kuɗi ba.
To an yakuna sha'iran aw khadiban bi darbin min al-khabari min al-jabali Oh.
ya zama mai waƙa ko khadibi min hiyali. Dole sai da wani ɓangare na hila shi ma da bambankiya da abubuwa da dabaru.
To
yana wanda zai dinga burge mutane, wata muwihi da kuma rudarwa, sai shigar da wani rudu, shikenan.
والتاويل الآخر أخلص.
Awwalu Eh, wa'arda. Amma fassara farko da ya maganar a kowane zamani kowane mai ilimi sai ya miƙa wuya, shine akhlasu, shine mafi tatuwa, wa arda kuma fi yarjuwa, mafi kasancewarsa abin yadda.
To wa fi hadha at-tawil sani ma yamuk ma la ma gammasu madu alaihi Jifanu.
Eh, a cikin yugan madu alaihi jafan wai guda. Amma tawili na biyu wannan da yake cewa zance ne da ba takhayyuli ba hila, ma yugan madu alaihi jafan, wanda za a dan rinsa ido wai guda a dan kau da kai. Shi alƙali na ganin wannan inda za a bi naƙidi zai na da fuska da zai naƙadi a kai, amma wanda ya fi shine wancan.
Wancan.